Amurka ta zafafa hare-haren da take kaiwa Iran yayin da Tehran ta mai da martani ƙasashen Gulf. Kanada ta gabatar da ƙudurin haramtawa yara 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta. Rana dai ba ta ƙarya, inda yau ne za a buɗe gasar cin kofin duniya mai cike da sarƙaƙiya. Amurka ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a Iran a safiyar wannan rana ta Alhamis, bayan da shugaba Donald Trump ya sanar da cewa Tehran za ta ɗanɗana kuɗarta sakamakon jan kafa wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Washington DC. Farmakin na Amurka ya shafi birane da dama, kama daga Tehran da Bandar Abbas da wasu sassan kudanci har ma da tsibirin Hormuz. Sai dai dakarun Iran sun mai da martani ta hanyar harba rokoki da makamai masu linzami a sansanonin Amurkan da ke Bahrain da Kuwait da kuma Jordan. Sannan ta yi barazanar ci gaba da rufe mashigin ruwan Hormuz. Musayar makaman masu linzami da rokoki da kuma lugudan bama-bamai tsakanin Amurka da Iran ya shafi tattalin arzikin duniya, kama daga farashin makamashi da iskar gas da hauhawan farashin kayan masarufi har ma da sauran kayan bukatun yau da kullum. Gwamnatin Kanada ta gabatar da dokar haramta wa yara 'yan ƙasa da shekara 16 mallakar shafukan sada zumunta da zumar samar da kariya ga matasa masu tasowa kan amfani da shafukan sadarwa na zamani. Kazalika, gwamnati ta kuma buƙaci kamfanonin da ke bayar da damar buɗe shafukan sada zumuntan da su tabbatar da cewa sun bi dokar sau da ƙafa. Kazalika, dokar ta kuma shafi amfani da fasahar ƙirƙira ta AI. Ministan Raya Al'adu na Kanada Mark Miller ya ce tabbas sun gaza wajen sauke nauyin kula da matasa masu tasowa, kuma dole ne a yi wa tufkar hanci don baiwa yaran kariya daga duk wata barazana. Sabuwar dokar ta ƙunshi sassa akalla guda bakwai da suka haɗar da baiwa yara kariya ta hanyar kare mutuncinsu da cin zarafi da tsatsauran ra'ayi da ta'addanci da dai sauransu. Ƙasar Canada ta kasance ta huɗu da ta haramta wa matasa masu tasowa 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta, baya ga ƙasashen Australia da Brazil da kuma Indonesia. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky ya amsa goron gayyatar halartar taron ƙungiyar ƙasashen G7 ta masu ƙarfin masana'antu a Faransa. An dai tsara taron ne domin sake jaddada goyon baya ga Ukraine da kuma tattaunawa kan rikicin Gabas ta Tsakiya. An kuma gayyaci wasu shugabannin ƙasashen Larabawa huɗu da suka haɗar da na Masar da Saudiya da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Macron ya ƙara da cewa baya ga batun Ukraine, za kuma su tattauna kan halin da ake ciki a yankin Gulf da batun rufe mashigin Hormuz da ya haifar da tasgaro a hada-hadar kasuwannin duniya da kuma tattalin arziki da makamantansu. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. A yau ne za a buɗe gasar cin kofin duniya, inda za a buga wasan farko tsakanin Mexico da Afirka ta Kudu. A wasan da za a shafe kusan makonni 6 ana fafatawa tsakanin ƙungiyoyi 48. Tuni dai hukumomin Mexico suka jibge dubban 'yan sanda a harabar filin wasan da za a taka leda domin daƙile zanga-zangar da malaman makarantu ke yi a faɗin ƙasar kan buƙatar ƙarin albashi. Gasar cin kofin duniyar ta bana dai na fuskantar suka, kama daga maƙudan kuɗin da aka ware za a kashe na kimanin dala biliyan 13 da kuma manufofin gwamnatin Donald Trump kan daƙile kwararar bakin haure da 'yanci rani a ƙasar, wanda hakan ya haifar da rudani a tsakanin magoya bayan ƙwallon ƙafa da gwamnatoci a duniya. Shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino na shan suka kan yadda aka tsara gasar a cikin wani yanayi na tsadar tikitin shiga kallon wasa da yadda aka fitar da guda daga cikin alkalan wasan ɗan ƙasar Somaliya da kuma dambarwar ba da biza har ma da alakarsa da Donald Trump, wacce ba ta yi rana ba wajen fitar da shi kunya. A ci gaba da ziyarar da yake yi a ƙasar Spain, a yau ne shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 zai kai ziyara tsibirin Kanari domin ganawa da dubban 'yanci ranan da ke jibge a yankin.
Papa Roma Leo zai ziyarci tsibirin ne domin cika burin marigayi Papa Roma Francis, wanda ke cike da burin zuwa yankin kafin ya mutu. Tsibirin Canary na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin shiga ƙasashen nahiyar Turai da daban 'yanci rani da bakin haure ke bi wajen shiga ƙasashen sakamakon talauci da tashe-tashen hankula a ƙasashen su na asali. Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shekara ta 2024 mutane sama da 46,000 ne suka isa tsibirin daga ƙasashen nahiyar Afirka. To ƙarshen labarin kenan.
DW harkokin yau.
A rahotannin mana yau za ku ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin biladama na ƙasa da ƙasa na nuna matuƙar damuwa kan halin da bakin haure da 'yanci rani ke ciki a ƙasar Libya. To amma bar mu fara daga tarayyar Najeriya. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya umarci duk masu riƙe da mukaman siyasa a gwamnatinsa da suka koma wasu jam'iyyu ko kuma suke wato suka bayyana goyon bayan su ga wasu 'yan takara kenan a wata jam'iyya da su gaggauta yin marabus cikin sa'o'i 48 ko kuma su fuskanci hukunci. Wannan umarnin na zuwa ne gabanin shiga kakar zaɓen shekara ta 2027. Wakilinmu a jihar Adamawa Mubarak Aliyu na ɗauke da rahoto.
A cikin wata sanarwa da babban sakataren yada labaran gwamnan jihar Adamawa Mr. Homwashi Wonosiko ya fitar, gwamna Fintiri ya ce ci gaba da riƙe mukami tare da bayyana goyon baya ga wata jam'iyya na iya kawo cikas ga aiwatar da manufofin gwamnati da ma fallasa wasu tattaunawa na cikin gida. Idan dai za a iya tunawa, a ƙarshen watan Fabrairun wannan shekarar ne gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jihar Adamawan ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP mai adawa zuwa APC mai mulkin Najeriya. To ko me yayi zafi a yanzu gwamnan ya so ɗaukan wannan mataki mai tsauri? Tambayar da kenan na yi wa Malam Salihu Baba Ahmad, mai baiwa gwamnan jihar Adamawa shawara a ɓangaren siyasa.
Ita siyasa dama ka ta gada, demokradiyya ka ta gada, aikin gwamnati kuma ka yi gada. Kana Krista kana Musulmi ba zai yiwu ba, dole dai ka ɗauki ɗaya. Don haka in har kana tare da gwamnati ta jam'iyyar APC kuma ka riƙe da mukamanta, amma kuma ka fita ka shiga wata jam'iyya daban ko baka sauka ba, ethically kaga ba daidai ba ne. Abu na farko shine ka sauka a mukamin ka sai ka koma jam'iyyar da kake so. Canza jam'iyya ba laifi ba ne, amma ka riƙe mukami kuma kana wata jam'iyya daban, wannan kuma na ganin a nawa fahimtan mai girma gwamna ɗauki mataki da ya dace.
Ga 'yan fafutuka irin su Comrade Hamza Abdulsalam, gani suke wannan matakin bai dace ba.
A hakikanin gaskiya kuskure ne, domin in ana so a samu gwamnati mai nagarta a kowane irin lokuta, dole sai an haɗa gwamnatin da 'yan adawa a cikinsa. Wadda hakan ya sa yau a gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu, ma'ana shugaban ƙasar Najeriya, za ka samu ai ba iya Wike ne kaɗai mutumin da ya kasance sananne a cikin gwamnatin wadda ba kuma ɗan APC ba ne. Kuma har zuwa yau Wike bai bar jam'iyyarsa na PDP ba. Ina ganin na kuskure ne a daidai wannan ƙarshen lokutan ya tilastawa cewa dole dole sai kowa ya koma jam'iyyarsa.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar ɗaya daga cikin mukarraban gwamnan da lamarin zai iya shafa, amma ya ce da ni yana nazartar lamarin domin ɗaukan mataki na gaba. Don hakan ne na waiwayi masana doka domin jin abu na dokar ƙasa ta faɗi idan an zo irin wannan gabar. Barista Yakubu Muhammad wani lauya ne mai zaman kanshi a jihar Adamawa.
Bisa ga dokoki da muka karanto daga misali kundin tsarin mulkin Najeriya, umarnin shi mai girma gwamna bai ci karo da duk wata doka ko kuma ƙa'ida ba da yake da alaƙa da misali ofishin shi. Zai iya sallaman su a duk lokacin da yake so, ko ya faɗi dalili ko bai faɗi dalili ba.
Yanzu dai abun jira a gani shine matakin da waɗanda lamarin ya shafa za su ɗauka, ko za su bi liman ko kuwa sauya masallaci. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har yanzu dai dangane da al'amuran da suka shafi siyasa a Najeriya, a gabanin babban zaɓen shekara ta 2027 jam'iyyar matan Arewa ta nuna damuwarta kan rashin goyon baya da ƙarfafawa mata 'yan takara gwiwa da suke fuskanta kenan sakamakon wariya da tsangwama da matan ke fuskanta, kamar yadda za ku ji a rahoton da Ibrahima Yakubu ya aiko mana.
A Najeriya, wani binciken da wata ƙungiyar da ke fafutukar ƙarfafa mata shiga harkokin siyasa ta gudanar, mata 'yan takara kalilan ne suka samu damar tsallake zaɓen fidda gwani daga jam'iyyu daban-daban da aka gudanar a faɗin ƙasar. Lamarin da ya janyo martani daga ƙungiyoyin fararen hula da ke yaƙi da wariyar jinsi da masu gwagwarmayar tabbatar da ɗore mulkin demokaradiyya. Abin kuma da ya sanya haɗaɗɗiyar ƙungiyar jam'iyyar matan Arewa ƙarƙashin jagorantin Hajiya Rabi Saulawa ke cewa duk da yawan mata 'yan takara da suka fito a wannan karan, 'yan kalilan ne suka sami damar lashe zaɓen fidda gwanin.
Primaries ɗin su APC, ADC ne da su PDP da wa'ansu ma parties ɗin. Ina ganin mata kalilan ne ma daga arewa suka samu. To shikenan, mu kullum dai an bamu a baya kenan. Kuma ana so kuma mu ne za mu fito mu yi wannan zaɓen. Arewa fa muna cikin wani irin hali, kuma in ba kun tattaro mu matan an nuna mana cewa eh, kuma fa akwai abubuwan da za ku iya yi ku taimaka mu arewan nan, wallahi ba za a samu yadda ake so ba.
Babu shakka dai, duk da cewa 'yan takara maza ne suka mamaye yawancin kujerun a zaɓukan fidda gwani da aka kammala, kama tun daga na kujeran 'yan majalisar jiha da na sanatoci da na gwamna har ma da na shugaban ƙasa, wanda a saboda haka ne wasu daga cikin shugabannin jam'iyyun adawa a ƙasar ke ƙarfafa mata 'yan takara da suka tsallake zaɓen fidda gwanin, kamar da gidda Hajiya Hafsat Muhammad Baba, wata babban jigo a jam'iyyar ADC, ke cewa.
Kaga wannan zaɓen fidda gwani din ba irin na delegate ba ne wanda za a ɗauki ɗan mutane a ɗan keɓe su a ce su za su yi zaɓe, da za a ja layi ne a ƙirga mutanen da za su zaɓe ka. Saboda haka mata gaskiya sun fito, kuma akwai waɗansu waɗanda Allah ya sa aka samu kuma aka zaɓe su. Duk waɗanda suka samu wannan tikitin na shiga takarar babban zaɓe, za mu tara su, duk wani bita da ya kamata mu yi musu za mu yi musu.
Masana harkokin siyasa a Najeriya sun bayyana cewa zaɓen fidda gwani da aka gudanar a Najeriya ya tafi ya bar baya da ƙura sakamakon rikice-rikicen cikin gida a cikin jam'iyyu daban-daban. To yayin da aka tunkari babban zaɓen gama gari, a nasu ɓangaren dai ƙungiyoyin mata daga kowane sako da lungu a fatsin ƙasar ƙara haɗa kai suke da kiraye-kirayen marawa mata goyon baya, a cewar dai Hajiya Ramatu Tijjani, wata 'yar gwagwarmayar kare 'yancin mata a Najeriya.
A yadda muka gani a ƙasashen Liberia, Tanzania, Sierra Leone, yadda mata suke riƙe irin positions da yawa a politics. So a yanzu haka a nan Nigeria muna bukatan mata. Zo mu hada kai, fito mu zabi mata.
A tarihin Najeriya, Madam Sarah Jibrin ce ta zama mace ta farko da taɓa fitowa takarar neman kujerar shugabancin ƙasar. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To madalla. A jamhuriyar Nijar, a yayin da damana ta soma sauka a yankunan ƙasar da dama, gwamnati ta amsa kiran manoma, inda ta shigo da wadataccen takin zamani tare kuma da sayar da shi a farashi mai rahusa, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, ya aiko mana.
Tun a gabanin daminar ne manoma suka ɗaga murya ga gwamnatin domin ta kintsa ta kuma samar da ingantaccen iri da takin zamani har ma da maganin kwari. La'akari da barnar da aka samu a shekarar bara, a cewar Malam Alin Dan Malam na ƙungiyar manoma ta Gaba Dai Gaba Dai.
Abin da shi duka manomi shike jira ɓangaren gwamnati shine kamar inda hali suna buƙatar iri. Eh, tashin farkon ga, saboda shi iri shine ake shibkawa tun tashin farko. Sannan idan an lasa an samu iri, can kuma zuwa gaba an kai kwana 2, muna buƙatar takin zamani. Kuma abin da muke fata da gwamnati, idan Allah subhanahu wataala sa an shibka, to ta shiga tsakaninmu da makiyaya.
Tuni kuma gwamnatin ta hanyar ma'aikatar nan da ke kula da sashen noma ta Kaima ta shigo da wadataccen takin zamani wanda sanin kowa ne ke wahalar samu tun bayan barkewar yaƙin Ukraine a shekara ta 2022. Abbas Ibrahim shine ke zaman babban daraktan ma'aikatar ta jiha na cewa.
Muna da shi isasshe, kuma insha Allah manoma za mu biya buƙatar su. Mun buɗe wurare, mun kai taki inda ake saida, kuma farashi guda ne. Ire muna sai da ire jika 16 da dala 100. NPK muna saidawa jika 16. Tunda zaka ga misali NPK kasuwa, manoma za su sayan shi jika 24 har zuwa 25. In mun ka yi oda taki, sai an ɗibe shi kaɗan a sa cikin na'ura analysis kenan. In sun ce wannan mai kyau ne, sannan muke ba da saidawa. In sun ce bai da kyau kuma kun ba a saidawa.
Ƙungiyoyin manoman dai sun nuna gamsuwarsu da yadda gwamnatin ta gaggauta shaye musu hawaye a wannan fannin, kamar yadda Jafar Audu, jagoran wata ƙungiyar noma da kiwo, ke cewa.
In dai za a yi adalci, to komai ya yi daidai. Tunda abin da ake sayarwa wajen jika 20 da wani abu, ya dawo an ka rage mai kuɗi. Ka gani an ka raba bi ma za a ci.
Ko shakka babu wannan matakin zai matuƙar tasiri ga samar da wadataccen abinci a ƙasar, in ji Muhammadu Dan Tawaye, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin manoma na jihar Tawa.
Kusan ƙasar gata mu ta wannan wajen ga ƙasashe sun yi rauni, sun mutu. Ko da suke manoma mahi yawa suna ta ƙoƙari suna kan taki irin na bisa gonaki. To amma wanga aiki da gwamnati sun kai na ka taki.
Kuma suna sai su a cikin rahusa. In Allah ya karuwa ga taki wangana zamani an ka zuba, sai in ce maka za mu samu isasshen abinci.
A duk shekara dai ana samun ƙungiyoyin manoman da ke samarwa manoma iri da suka yi tanadi a gabanin tallafin da ke hutawa daga ɓangaren gwamnatin. To kuma bana ma sun yi hakan, Malam Ali Dan Malam na cewa.
Bana saboda mun sami ibtila'i na hwara, shi yasa gaskiya bana ga mu dai ƙungiyar mu ta gaba dai gaba dai noma da kiwo, irin da mun ka saba samuwa da manoma, bana gaba mu same shi. Rumbun cimin mu na aje iri ba mu da komai ciki.
To ganin yadda shekarar da ta shuɗe hararen ƙwarin dangu suka nakasar da cimakar, ya sa manoman ke buƙatar gwamnatin da ta yi tanadin magunguna, la'akari da yadda ake cewa mai zurfin ido tun da wuri yake fara kuka. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya fitar da tsare-tsaren da za su magance matsalar shigowar bakin haure, matakin da bai gamsar da masu suka ba. Tambayar da ita ce, wai shin wannan mataki zai magance matsalar kyamar baki a ƙasar? Raijana Munir Yahaya na ɗauke da cikakken rahoto.
Fifi, ɗan shekaru 21 da ke buga ƙwallon ƙafa a kulob ɗin Bucs Buccaneers da ke Premier League ɗin ƙasar Namibia, ya ce ya je yawon shaƙatawa ne a Afirka ta Kudu, zanga-zangar ƙyamar baƙin ta rutsa da shi. Fifi, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka kwashe zuwa Ghana, ya ce yana da niyyar buga wasan ƙwallon ƙafa a kulob ɗin ƙasar Afirka ta Kudu saboda kyan filayensu na wasanni, kamar yadda ya shaida wa DW.
But I was in South Africa legally because I was on holiday. The main reason
Na shiga ƙasar bisa ƙa'ida saboda hutu na zo. Babban abin da ya sa ɗan ƙwallon ƙafa matashi kamar ni zai so zuwa Afirka ta Kudu shine suna da filayen wasanni masu kyau, da yadda suke ɗaukar nauyin 'yan wasa, da yadda tsarin lig ɗinsu yake. Gaskiya lig ɗinsu ya fi na Ghana.
Is superior as compared to the Ghanaian league.
Wannan muradin nasa ya nuna yadda 'yan ƙasashen Afirka da dama suke da burin zuwa Afirka ta Kudu saboda damammaki na tattalin arziki da kuma kwanciyar hankali na siyasa a ƙasar. Kiyasin hukumar ƙididdiga ta Afirka ta Kudu ya nunar da cewa akwai baƙin haure miliyan 3.300, kusan sama da kaso 5% na yawan al'ummar ƙasar da ke da yawan mutane miliyan 65. Fredson Guilengue, manajan shirye-shirye na Rosa Luxemburg Foundation a Johannesburg, ya ce,
So, if I were the president of South Africa,
Da a ce ni ne shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, zan mayar da hankali ne kan samar da aikin yi. Afirka na buƙatar aikin yi ne kuma cikin sauri wanda zai ɗauki matasa. Rashin aikin yi ga matasa ya yi ƙamari, abin da ke haifar da rashin zaman lafiya a zamantakewa. A dangane da haka, ya kamata Afirka ta Kudu ta zuba jari a wannan ɓangaren.
So South Africa has to invest in there creating jobs.
Yayin da yake bayani kan magance rikicin, shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana jerin matakan da suke ɗauka don daƙile shigowar baƙin haure cikin ƙasar. Ya ce gwamnati za ta hukunta masu karya dokar ƙaura ta ƙasar, wanda ya haɗa da tsaurara dokokinta na kan iyaka da kuma tsamo ɓata gari a cikin jami'an shige da fice. Sannan za ta haɗa kai da sauran ƙasashen Afirka don magance matsalar. Sai dai tabbacin da shugaba Ramaphosa ya bayar bai gamsar da masu zanga-zangar ba, domin kuwa ƙungiyoyi masu yaƙi da shigowar baƙin haure kamar March and March sun ce maganar shugaban ƙasar mai ne kawai bisa ruwa. Yayin da Ramaphosa yake tabbatar wa ƙasashen Afirka ƙoƙarinsa na magance matsalar, wa'adin ranar 30 ga watan Yuni da ƙungiyoyin masu yaƙi da baƙin haure suka bayar na gab da cika. Ƙasashen Afirka da dama sun fara kwashe 'yan ƙasarsu, inda Ghana ke niyyar maka Afirka ta Kudu kotu a wani mataki na neman biyan diyya ga 'yan ƙasarta bayan har-haren ƙyamar baƙi da aka kai musu.
Rahoton Raijana Munir Yahaya kenan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa na nuna damuwa kan halin da baƙin haure da 'yanci rani ke ciki a ƙasar Libya, sakamakon yadda fatauci da sassan jikinsu ke bunƙasa a ƙasar, da kuma yadda ƙungiyoyin asiri da na fasa ƙwabrin bil'adama ke cin karensu babu babbaka saboda raunin gwamnati. Mahmud Yaya Azare na ɗauke da rahoto daga birnin Alkahira.
Wani sabon bincike da aka fitar a wannan makon na nuni da cewa fataucin sassan jikin bil'adama a Libya ya zama wata sabuwar sana'a da ƙungiyoyin asiri da masu fasa ƙwabirin bil'adama ke haɗa ƙarfi da ƙarfe don gudanar da ita yadda suke samun ƙazamar riba. Lamarin da ke zama wani babban ƙalubale da ke buƙatar haɗin gwiwar ƙasashen duniya don ceton rayukan dubu dubata mutanen da ba san hawa ko sauka ba. Ƙungiyar binciken kwakwaf ta think tank da ke ƙasar Burtaniya ta sanar da cewa hatsarin da masu hankoron zuwa Turai ta barauniyar hanya ke fuskanta a Libya Na yiwuwar faɗawa hannun masu fatauci da sassan jikinsu, musamman ƙoda, ya ɗara nesa ba kusa ba irin hatsarin da suke fuskanta a igiyar ruwan teku. Thomas Lada shine kakakin wannan ƙungiyar, wacce ta ce ta gano a binciken nata cikin tsukin shekaru 2n da suka gabata kimanin bakin haure 300 ne da ke tsare a hannun gungun ƙungiyoyin masu tafka ayyukan ta'asa a ƙasar ta Libya aka yi wa fiɗar cire ƙoda bayan da danginsa suka kasa biyan kuɗin fansarsu.
Dream of a better life turned into a living hell on the
Ya ce a madadin cimma burinsu na samun rayuwa ta gari, sun tsinci kansu cikin rayuwar tsananin azaba. Wannan shine halin da waɗannan bayan Allah ke ciki, waɗanda aka cire wa ƙoda ƙarfi da yaji, waɗanda a yanzu haka suke zaune cikin fargaba a ƙasar ta Libya